Warahmatullahi wabarakatuhu, ya ikhwanul muslimina. To yau ma dai mun dawo kuma ci gaba da baku fa'idodi masu amfani ga lafiyarku da Allah. Yau dai abin da muka karkata kansa da shi ne dai kan wata matsala. Wannan shi ne da mu ce double treatment. Sabi yana tare da maganin sanyi, hatta yana maganin basir, hatta yana magani da yawa tattare ga lafiyar ɗan adam. Wannan dai abu biyu zuwa uku shi ma ya raja a kai. Matsala na rashin ƙarfin gaba. Na biyu, ɗaukewar sha'awa, mutum sai bayan bai da sha'awa ya kai wajen misalin ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 a rumfar mai shayi. Shi ne farkon zama, shi ya zo kuma ƙarshen zama nan ma mai shayi za shi zai tafi gida, sannan shi ma ya tafi. Sabi ya san gidan ba sauƙi, sabi Hajiya ta da buƙatarsa kuma amma yana tsoron shigowa kar ya zo ga abin da ya fi ƙarfinsa. Amma in dai ka saka wani matsala ce, ni na ɗauke ma wannan matsala insha Allahu ka warke. Ka jarraba abin da aka faɗa maka kuma ka yi aiki da shi akan wannan matsala, in Allah ya yarda sai dai wani labari. Sabi matsala ce ta rashin ƙarfi, in dai rashin ƙarfin gaba ne da saurin inzali, to in Allah ya yarda kai wannan haɗin an samu waraka. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi kuma ba ta da wahalar haɗawa, kuma hanya ce da take babban sirri ne da yardar Allah. To abin za ka nema abu biyu ne, ko mu ce abu uku. Sabi wannan matsalar ta mamaye dukkan fanni daban-daban, kuma tambayoyi daban-daban duk muna jin su. Amma mutane har yanzu ba su hankalta ba, su mai da hankali akan kare lafiyarsu. Kuma ina ganin wannan shine mutuncinka, shine kimarka a gun iyalinka. Saboda in ka tsaya ka gyara gida, to in Allah ya yarda rainin da ake maka da wani gani-gani duk za ta bari, sai fa ta samu biyan buƙatarta a dukkanin inda take. Yawwa. To ga sirrin dai yanda yake. Na farko, dukkanin mu kowa ya san asalin citta. Na biyu mu kowa ya san namijin goro. Na uku kuma kowa ya san citta mai kogo, ko mu ce muku citta mai 'ya'ya. Duk ana iya faɗa mata wannan sunayen. Kuma duk inda ka je gun masu koli za ka iya samun su. Ana son kuma kowanne tabbatar an samu busasshensa. Misali in ka samu citta garinta. Na biyu ka samu namijin goro shi ma garinsa. Na huɗu ka samu citta, na uku ka samu citta mai kogo ko kuma citta mai 'ya'ya. Na huɗu kuma ka samu zuma farar saƙa. To in ka samu zuma farar saƙa, to ka gama haɗa kayan magani, shi dai haɗawa ne baka san yadda za ka haɗa ba. Amma zan faɗa ma yanda aka haɗa kuma ka yi aiki da shi da yardar Allah. In ka samu citta misalin cokali 1, ka samu namijin goro misalin cokali 5, ka samu citta mai 'ya'ya cokali 3, duk garinsu. To sai ka zuba su a cikin zuma, sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya. Ka samu zuman nan da ɗan damanta mai kyau, sai ka gauraya. Garin Allah ya waye, in ka san ka ci abinci ka yi na ka ƙoshi, ka ci na rabin teaspoon ka sha cikinsa ko kuma ƙaramin babban cokali rabinsa. Haka zalika da dare ma ka sha ko kuma ka zuba shi a shayi da daren da kwanta. To na baka sati. In dai kana haka sai ka yi mana godiya kuma ka sa albarka. Sannan muna tunatar da mutane ka share 'yan uwa domin su ma su amfana. Wannan shine sirri, mujarrabi ne. Babban sirri ne mai ƙarfin gaske. Shi dai rashin jarrabawa shi ke cutar 'yan uwanmu. Kuma mutum duk abin da muka faɗa ya saurari abin da muka faɗa. In ya san tambaya yake da shi, ya yi mana ta comment section. Haka zalika in buƙatar kayan mai kyau da muka haɗa zai kira mu ta kai tsaye namba ko kuma ta manhajan WhatsApp zai iya samu, ko ta Instagram ko ta Telegram, duk wanne ka je za ka iya samu insha Allahu. Kar a manta da yin subscribe da danna ƙararrawa, sannan da yin like da share ga sauran al'umma Annabi domin su amfana. Kar a manta da yi wa Annabi rahama salati, shine abin sadaka. Allah kuma ya taimake mu ya ba mu sa'a. Ina ga nan za mu dakata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan,